Domin da Yesu Allah ne, da Maryamu ba ta haihe shi ba, domin ba a haihuwar Allah. Da Maryamu ba ta goya shi da zanin goyo ba, yana nan Ayyukan Manzanni, dan ba a goya Allah a baya, mace ta ɗauki Allah ta goya ƙarya ne. Yesu, Maryamu ta shayar da Yesu mama. Allah bai shan mama, ƙarya ne, mutum ke wannan aikin ba Allah ba. Yesu bai kukan yana jin yunwa, domin Allah bai jin yunwa, ƙarya ne, Yesu ba Allah ba ne ba. Ya ma san wannan, in ma ya bai da hujja a bashi. Sannan kuma ƙarai da ƙarau ba a zuwa za mutum ya haɗu zai kashe Allah, Allah ya gudu ya ɓoye. Allah bai tsoron mutuwa don shi shi ya mutuwai. Kwaman ɗin a mutu hannun Allah yake, Yesu ba Allah ba ne ba. Yesu ya gudu ya ɓoye. Ina karatu cikin Yohana Sura 27, ina karatu cikin Matta Sura ta 26, ina karatu cikin littafin Markus Sura ta 14, ina karanto Yohana Sura ta 28. Duk sun yi bayani akan wannan magana mutuwar Yesu. Don haka maƙaryaci jahili, ƙarya kake yi. Yesu ba Allah ba ne. Dole mu faɗi ma ka san wannan. Da Allah ne da bai mutuwa, Yesu ya mutu. Na karanto littafin Matta Sura ta 26 aya ta 39, Yesu ya mutu. Matta ta 27 tun bayanin mutuwar Yesu ne. Yaushe Allah ke mutuwa? Da ya mutu ya bama wa duniya, me aka yi bayan ya mutu? Yaushe Allah ke mutuwa? Kai in zaka mutu taimakon wa zaka nema? Na karanto Markus Sura ta 14, na ce dogarawan sarki sun tsare Yesu, Yesu gaban 'yan majalisa, sun tattofa mai miyau, sun mammare shi, sun ce yi annabta. Yaushe mutum ke kama Allah ya tsare ya mai ma ɗinɗime mammare shi? Yesu ba Allah ba ne. Don haka ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illallah. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan manufar manzanni ce. Mun faɗa ma jahili ne kai kuma ƙarya kake. In kuma kaƙi, almajiranmu sun ishe ka, ba a zo kanmu ba. Almajiranmu sun ishe ka aiki, gama da su sannan ka iso. Muna jin duk wani arne da ke Najeriya, duk duniya ma, in dai littafi za a buɗa ba mu zulumin shi. Yadda ka ga muna karanta Qur'ani haka muka karanta Bible, yana nan aka da Hebrew da Aramaic da Greek, duk mun san shi a haka. Mun san shi yadda ka san ana hadda Qur'ani haka yake akan mu. Don haka fito ready muke dare ko rana, ba sai mun buɗa ba. Haka Allah ya so mu mu isar da saƙon. Mu ma ba ƙoƙarin mu ba ne, yin Allah ne. Kama fahimci wannan. So da haka shi yasa nan munasaba muka zo. Wajibi ne in ƙarya na hayaniya da hargowa, gwada mata ƙarya take. Wannan musulunci ne. Amma kai shiru da bakin ka, ɓanna ta shigo. Don arne sai tsammanin gaskiya ke faɗi. To ba gaskiya ke faɗi ba. Yesu mutum ne, ba Allah ba ne ba. Da kanshi ya faɗi shi ɗan mutum ne. An faɗa ga ɗan mutum nan yana ci yana sha, kuna ce da shi mai haɗa ma abokin masu ansa haraji. Ɗan mutum in ji Bible. Kai wane ne zaka canza magana? Yesu ya ce shi mutumin nan ne banazari. Ayyukan Manzanni Sura ta 2 aya ta 22. Yesu mutumin nan banazari. Me haɗa Allah da zama mutum? Me haɗa mutum haɗa Allah da kabila? Yau in zai zama kabila Nazar, to sauran kabilu banzaye ne? Ka ji wannan magana da Allah. Ya ce yardajjen Allah. Yau shi Allah ke yarda da Allah kuma kun ce Allah ne. Da Allah ku dawo cikin hankalinku ku kalli abubuwan nan da kyau. Mu ba mu ce wani hiya musulunta dole ba, amma mu faɗi muku gaskiya gaskiya ne, wajibi ne. Wannan kuma ya rage naka. A musulunci ba dole. Wanda ya ga yayi mashi ya musulunta, wanda bai mashi ya tsaya inda yake. Allah bai alƙawarin kowa ya musulunta ba a duniya. Ya tanadi wuta domin irin ku, matuƙar ba ku tuba tana nan aje, kuma bai yi ta dan banza ba, don haka za ku shiga, sai dai in kun tuba. Wannan shine, don haka wajibi a faɗe shi. Amma ku bar mutane, wani ya zo dinga mutane rashin kunya, yana wani rawa daban na dama ta masu kai labari bare na yanzu. Ba ku iyawa kawai ku kyala Alƙur'ani inda yake, ya fi ƙarfin ku. Na'am, ina muke? Wa ma mana annasu an yu'minu wa ma nursilul mursalin illa mubashirin wa munzirin wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, kuma su yi jayayya da kafirai akan ƙarya da suke riƙe da ita, bi qaulihim aba asallahu basharar rasula, suna cewa yanzu Allah ya tado mutum ya zo shi manzo, turo shi a matsayin manzo, wa nahawihi da wani wannan irin wannan da'awar ta kai su zuwa ga halaka. So ga su sun fi ƙarfin su ce mai Yesu bawan Allah, sun fi ƙarfin su ce annabin Allah, ko su ce mashi manzon Allah. A bari su naɗa shi, su ba shi manzon, naɗa shi Allah kawai. Wa nahawihi da wani wannan, liyudkidu liyubtilu bijadalihim bijidalihim alhaqa, su suna yi ne don su batar da gaskiya da jayayyarsu. Shi yasa ko da yaushe in aka zo sai a fara, ai su masallata abin da ba su gane ba, ai wannan abun abu guda ne, ai kamar kwai, kamar kwai ne. Shi kwai in ka ɓare ɓawon kaga kwai ka ɓare, abin da farin cikin shi kwai ne, gwaiduwan ma kwai ce, ai haka Allah yake. Duk stupidity don Allah, ka ji wannan magana banza.
Wai Allah ake wannan misalin da shi. Allah ya fi ƙarfin wannan, wanda ya halicci duniya tun ba duniya, shi ne za ka riƙa misaltawa da ƙwai. Wai ko da teburi, wai teburi ne mai ƙafa uku ko murhu, ai kaga shi murhu murhu ɗaya ake kiran shi, in aka cire dutse ɗaya sai ya cire, in ku aka haɗa ƙahon nan uku shine murhu, wai nan ruhu ne, nan Allah ne, nan kuma Yesu. Ka ji irin wannan misali don Allah. Allah ya hito ƙarare ya buɗe baki ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ni dai ni ne Allah, bayana babu wani Allah. Ayoyi barkatai ga sunan a Bible, amma har yanzu shakki yana irin wannan maganganu. Allah ya sauke. Ya ce wa ma unzuru hudwa, suna riƙon abin da muka saukar na gargaɗi na cewar lalle suka mutu akan kafirci za su wuta, suna ɗaukar abin huzuwa wato da izgili su kuriyan wa quri bil hamza badal wawi. Na'am, wa man azlam.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih, babu wani wanda ya fi girman zalunci fiye da wanda aka karanta mai ayoyin Allah. Fara da anha, ya sa kafa ya shure ya juya masu baya, wana siya ma qaddamat yadahu, ya manta da abin da hannun shi ta aikata, ai ma amila min kufur, abubuwan da ya aikata a nan na kafirci wal ma'asi da aikin sabo. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, lalle su kafirai mun sanya a cikin zuciyarsu wani rufi agadiya, ay yafqahuhu, ba su iya fahimtar gaskiya bare su yi aiki. Ay yafahamuhu, ay min an yafahamu alquran, ba za su fahimci alqur'ani ba bare su yi aiki.